أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau ɗin nan muna daren 5 ga watan Almuharram kenan ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 10 ko ga watan Julai, wato watan 7, lissafin shekara ta 2024. Kamar da yake mun haɗu a wannan masallaci mai albarka a wannan cibiya ta Darussalam da ke cikin garin Abuja don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci da nasiha a kan karan kanmu da sauran kuma wanda saƙo zai isa a gare su. Wannan mahadara ko wannan wa'azi da aka ce a gabatar, tun daga can na mai kintsi mai yawa a cewa wato wujubu tamassuku bil kitabi wa sunna, abin da ke wajabtar ko wajabcin ruko katakan da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shi wannan topic ne gaskiya wanda a yaushe yana buƙatar an ga tattauna shi, ana nuna wa musulmi shi, ana wayar da kan musulmi a kan shi. Ba don komai ba, Allah ba zai kalle ka ba na alkiyama kwata-kwata idan abin da ka gudana a kan shi ba a tsarin alkitabu wa sunna ba ne. Ba ruwan Allah da kai. Allah bai san komai ba sai alkitabu wa sunna. To kuma kamar da za mu zo mu ji, kamar inda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, haka abin ke faruwa. Zamani zai zo, za a yi nisa, fitintunu za su yawa, matsaloli za su yawa, saɓani zai yawa. Hadisi ne a Imam Abu Dauda da Imam Tirmidhi suka wadda shi, hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, hadisin da ake cewa hadisin Irbad bin Sariya, wataran ya tara sahabbai yi masu wa'azi, ya ce: "Wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama maw'izatan wajilat min halqulub wa zarfat min halquyun hatta qulna ya rasulullah ka annaha maw'izatu muwaddi'in." Yace manzon Allah ya mana wani wa'azi wanda wa'azin ya kai matuƙa, zukata sun girgiza, idanuwa sun zubar da ruwa, har muka ce, "Manzon Allah, ko dai ban kwana kake mana?" Ya ce, "Ausina, manzon Allah, kai mana wasiya." Manzon Allah ce, "Tautu alaikum bisam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abadun habashi." Ina umarta ku da ku ji ku biya ga shugabanni, ko da ta kama ta kama ta kama aka waye gari wani bawa ne baki ya waye gari zama shine shugaban musulmi, shine khalifa, kar ku ce za ku mai tawaye, a ci gaba da bin shi a haka ɗin nan. Annabi ya ci gaba cewa, innahu man ya'ish minkum, yadda lamarin yake, duk wanda ya samu tsawon rai a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Cikin sahabban ma ya ce in dai wani ya rayu, in ko ka mutu da wuri ba ga sabanin, amma in dai ka rayu to za ga saɓani da yawa. Fa sayara ikhtilafan kathira, ya ce to idan kuka tsinci kanku wannan halin, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid. Annabi ya ce to abin da nake umartan ku idan saɓani yawa shine ku yi katakan ku riƙe sunnata, alaikum bi sunnati, sannan sunnan waɗannan khalifofin nawa shiryayyu, wato tsarin yadda suka gudanar da al'amura da hukunce-hukuncensu da siyasarsu da sauran abubuwansu, ita ma kar ku wasa da ita, ku riƙe ta, shirya ce. Annabi ya ce ba ku riƙe wa abdu alaiha bin nawajid, ku ciza ku riƙa da tura mu haƙori. Ma'ana kaga in ka riƙe a batun haƙori, Ai ko dai haƙorin ya cire ne ko kuma dai abin a sakan maka shi. To haka annabi ya ce ku riƙe katakam sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mun fahimci wannan hadisi, abinda annabi ke gaya mana za a yi saɓani. To me maganin saɓanin? Ta yaya za ka samu fitan aka yi saɓanin? Shine alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Lalle a riƙe sunnata da sunnonin khalifofin shiryayyu. Wannan shine mafita kaɗai a lokacin saɓani. Kamar da muke ciki yanzu, ba wanda ya ce maka ba a saɓani, saɓanin ma yayi yawa ko? To ko muna so a kowa na so ya tsira, ko na ce wasu na son su tsira, domin wasu da gangan suke saɓanin, wasu saboda buƙatun rayuwarsu ta duniya, wasu don buƙatun wani mulki, wani kuɗi, wani mata, wani abubuwa, wani ma zai haɗa wannan masifin, amma haka zai fi tuntuno mutane masifa, ya riƙe ya jajjawo rikici. Ana samun duk waɗannan abubuwa ɗin. To amma wasu muna kallon su muna gan cewa rashin ilimi ne wadatacce da rashin shiriya ta malamai, ba su fito sun tsaya sun bayan abin da ya kamata ba. Su kuma malam watakila da wani dan tsoro, shi ma wani kuma dan kwaɗayi, wasu ga su nan kala abubuwa da ke iya hana malamai su tashi su tsaya da wajibin da ke kansu na fayyace mutane haƙiƙanin al'amari yadda yake. Shi sa sai su kama hanya kafar wala, sai su kama abin da ba shi kenan ba. To amma maganin fitan tun da annabi ya ce to ku riƙe sunnata, riƙe sunna shine maganin fitintunu. Zan ƙara da wani hadisi kafin matsa gaba, hadisin da Imam Tirmidhi zai fitar da shi, shi ma Imam Nasiruddin Albani inganta cikin silsila sahiha. Annabi ke cewa abinda ake cewa hadisul iftiraq, cewa wannan al'umma, al-Bukhari ma fitar da hadisin, I'm sorry, cewa al'ummar nan za ta rabu gida nawa? Gida 73. Yahuda sun fi 72, 71, Nasara 72, mu kuma za mu rikasu gida 73. Annabi ce dukkan su ta su tafi illa wahida, sai firka ɗaya ce ba ta tafi wuta ba. Sabon da sinan baki suka ce to su waye waɗannan firka ɗin? Annabi ce shine wanda suka tabbata akan abin da nake a yau da ni da ku sahabbaina. Kenan saɓanin za a samu da yadda ke to hanya ɗaya ta tsira shine akan wani annabi ya gudana, sannan ai sahabbansa suka gudana. Wanda ka dunkule wannan magana ita ce muke abbara mu masu da'awar salafiya, muke cewa wato salaf, mazhabu salafus salih ko kuma mazhaba as-salafiyya, wato tsari na salafiyanci. Shine su salaf wanda su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, bisa hadisin Imran bin Husayn ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi yana cewa, Imran wato hadisin manzon Allah na cewa khairun nasi qarni thumma alladhina lunu thumma alladhina lunu. Yace annabi ya ce mafi alkhairin mutane. Idan ka ji annabi ya khairiyya, kar ka ɗauka khairiyya maliya yake nufi shi. Idan ka ji annabi ya khairiyya, yana magana khairiyya diniya, alkhairi na addini. To mafi alkhairin al'umma manzo annabi ya ce to mutane ke zamanin sa, sannan masu biye da su, sannan masu biye da su. To da wannan ne malamai suka ce to ita wato shiriya in ta ƙetare waɗannan abubuwan to za ta iya samun matsala. Wannan ƙaroni guda uku, sahabbai, tabi'a, tabi tabi'ina, annabi ya sa masu tam cewa suna kan alkhairi. Waɗannan kuma su ne ake fassara su da ma'anar salafu as-salih. To in ka ce za ka riƙe hanyar su a kan haka gudan, sai a ce kana bin mazhaba ko manhaji as-salafi. Ina fatan fahimci wannan abin. Manhaji as-salafi wannan kutse ne, ba wai wata ƙungiya ba ce ko ba za ce sai an mutum rijista shi ma sai ka zo ga shugaban malamai, ga shugaban majalisa. Duk da kake a duniya kawai wannan annabi ne ce ka bi wannan tsarin sai ka zauna lafiya. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan hadisi ya tabbatar min cewa wanda za su tsira su ma a nan wajen su ne wasu tabbata akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a kansa da kuma sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam. Jama'an fahimci wannan abu. Muka ce sunna da ake maganar riƙo da ita, mece ce sunna ɗin? Sunna akan ce wato shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kan bambance tsakanin sunna da hadisi, amma malamai suka ce istilahi ne, wato saban da ke cikin wajen malamai istilahi ne kawai, ba wani abin nan suri.
Ma'ana in ka ce sunna, ana samun sunna, wasu ce sunna shine wato aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadihu, wato shirye manzon Allah ya gudanar da al'amuransa, sai a ce da shi sunna. Hadisi kuma suka ce aqwaluhu, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To an kalo da kyau, ba inda za a samo shirye manzon Allah ta cin aqwaluhu din. Ina fatan fahimta. To wannan aqwalu kuma su ne sunna din. Don haka in an ce sunna, in kai mata ta'arifin hadisi yayi, shine ma udifa lin nabi sallallahu alaihi wasallama min al aqwali wal a'mali ko wat taqrir, shine duk abin da aka jingina ga manzon Allah ingantacce, amma fa na zancensa, maganarsa ko kuma aikinsa ko kuma ya gani ya tabbatar, to wannan ana da shi sunna, shine sunna. To shine muke tana shine ruko da wannan abin katakam. Jama'a fahimci wannan abin. Ita sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke magana riko da ita, Allah ne madaukakin sarki ya faɗa ce ai riko da dukkan abin da manzon Allah ya zo da shi. A cikin Qur'ani suratul Nisa Allah ke cewa mai yuti Allah wa mai yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya manzon Allah biyayya, to sai ne Allah ya biyayya. In dai ka manzon Allah biyayya, to Allah kai ya biyayya. Don haka a bisa wannan kenan babu bambancin biyayya da abin da ya zo nassi a cikin Qur'ani da abin da ya zo tabbatacce a sunnan manzon Allah. Allah ya sa mutane sun fahimci wannan abu. Domin akwai wata fitina da mutane suke ɗauko kansu shi ma. Wani sai ce maka shi ba ruwan shi da hadisan nan sun cika rikici, ko kuma ce shi ba ruwan shi, har ma an samu wasu ƴan ƙalaƙato ne, ba ruwansu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu da hadisai, su dai duk abin da ce sai a kawo maka cikin Qur'ani. To ai Qur'ani shi ne ce kawo manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wasallama, mai ɗayan rasula faqad ata Allah. Wanda suka juya kuma Allah ce bai dora kai ga zama khalifa a mai kula a dole dole a kansu ba. Jama'an fahimci wannan abu. Don haka annabi ma da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya faɗa sosai, ya ce kada zamani ya tsawo, la alfayanna ahadakum ala arikatihi, kada in zo zamani ya tsawo in tadda wani ya kashin gide ya ƙulu ma wajen fi kitabillah amillah, ya ce duk abin da ke cikin littafin Allah da shi kaɗai za mu aiki, wa ma la fala, ce ba haka ba za su aiki ba. Annabi ya ce ku sani inna ma ahallahu Allah ka misli ma ahallahu rasul sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah halasta kamar na wanda manzon Allah halasta ne, wanda manzon Allah halasta kamar yadda Allah ya halasta ne. Da haka ba bambanci. Hadisi ne ingantacce na cikin sayi Abu Dauda. Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka sunnan manzon Allah da hadisi da Qur'ani ba ka raba su wajen aiki. Wanda ya raba su babu shakka ya ɗauki hanyar halaka, ba zai tsira ba kuma a cikinta. Ina fata an fahimci wannan abu. Sai na Umar tun a zamanin shi aka fara samu masu irin wannan abun, yi maganin su ƙwarai da gaske ta hanyar karantarwa, wasu ma har da punishment Umar ya yi masu. Ina fata an fahimta. Masu cewa akwai rikici a cikin hadisan, akwai a kaza, akwai kaza. Wani aka samu wani a ce Sabib ya ce wai akwai rikici a Qur'ani ma, shi bai gane nan ba, wannan aya ta ce a nan, wancan ta ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. Umar ya ji labarin shi, aka zo da shi dan sai na Umar ya fara kawo wannan shibohin cewa ai Qur'ani can an ce kaza, can an ce kaza. Kawai Umar ya sa aka mai dukan tsiya, sai da ya su sannan aka kwashe shi aka je aka aje, ya warke. Sannan aka zo na uku da aka duduka, ya ce wallahi duk hayakin da ke kan shi ya fita. Da Allah Umar ya haƙura a take. Sai na Umar, ka san sai na Umar malam yana ba wata kafa, ba kafa ne da za ka zo kai wargi malam. Don haka Umar ya ce ya koma garinsu, in ya je reporting zuwa ga gwamnan garinsu, kuma duk sati sati yanzu zuwa da report, ya ce yana nan lafiya ba matsala. Eh, sannan kuma mutane su daina zama da shi. Da ya zauna sai a ce Sabigu ne khalifa ce mu daina zama da kai, sai a tashi a bashi waje, saboda kar a bar wata shubha da rudani irin na mutane suke sa su ce wai akwai rikici a hadisan. Akwai, ai kai ba ahalin magana ba ne kake cewa akwai rikici. Al-Imam Ibn Khuzaima, Imamu a'imma, ya ce duk wanda ya ce akwai hadisan manzon Allah guda biyu masu rikici sakaro da juna, in dai sun inganta, ya ce to ni ya zo zan mai bayanin su, ya zo zan mai bayanin su. Ba wasu hadisi kwara biyu da suka inganta Wanda aka ce wannan ya ce fari, wannan ya ce baki, amma a surance ka iya ganin haka. Misali, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a farkon abin da mutane su da ranar kiyama shine akan matsalar jini. Wani ya kashe wani, wani ya kashe wani, wani ya sari wani, wani ya kaza. Abin farko za a fara hisabi kenan. A wani hadisin kuma ya ce mene? Abin farko da a fara hisabi ran kiyama shine mene? As-sala. To idan kai rudadde sai ka ce to kaga rikici, nan an ce farko da hisabi shine sallah, nan kuma an ce farko da hisabi shine jini, kaga akwai karo kenan. To kaga kai ne a kwalka akwai karo din, amma su hadisin ba su da karo, su malamai sun san ba matsala, ba karo a ciki. In ka zo ka ji sun ce maka a'a, abin da ya shafi haƙoƙi na 'yan adam idan za a hisabi to matsalar jini za a fara, ba maganar kuɗi ba, ba maganar gulma ba, ba maganar kaza ba su a fara ba. Wa ya yanki wani ko wa ya kashe wani akan ta za a fara tukuna. Abin da ya shafi haƙƙi na Allah shi kaɗai shi kuma da ya sa maka wajibi, to kuma akan sallah za a fara tukuna. To kaga ko na hadisi ya ɗauki hanyar shi ba rikici kenan. To amma kai da farko da ka ce suna rikici, suna karo da juna. Jama'a da fata an fahimci wannan abin. So ba wani hadisi da ke karo da juna, da haka Qur'ani da hadisi ba sa karo. Allah samu dace. Kuma a gurguje manzon Allah, Allah madaukakin sarki yana ga mana cikin sautar al cewa inda Allah ke cewa subhanallahi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Idan har kun ce kuna son Allah madaukakin sarki, alamar kuna son Allah da gaske shine ku min biyayya. In na ce ku yi, ku yi. In na ce ku bari, ku bari. Amma ka ce kana wa Allah biyayya, amma a ce maka ga hadisin manzon Allah ka ce akai gaskiya wannan kai a tunaninka kaga akwai kaza da kaza, wannan kana da matsala, ba ka san Allah. Alamar kana san Allah shine sallama wa Allah, wa yusallimu taslima. Sai ka sallama wa manzon Allah kai tsaye, duk inda ya kaɗa ka ya zama za ka bi wannan wajen ba tare da wani tantama ba. Ta Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa mu da salaf, wato annabi da sabon sabai yake nan, kamar raƙumi ne da akala, mun ba da kai duk inda annabi ya ja mu, mun yadda za mu je wannan wajen, saboda ba mu da tantama. Wallahi in kan manzo Allah baka tantama akai, in ya ce zauna zauna, in ce bari bari, miƙe na wajen, to ka baka tantama. Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma Allah ne ba shi wannan dama a cikin Qur'ani, wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Imam Ahmad yake cewa azabun alim shine ridda. A ce maka ga sunnan manzon Allah ta baka ce kai baka yadda ba, ai ta rikici da kai, ce to yana tsoron kada ridda ta samu mutum a cikin irin wannan abu. To da sauran nassosi na ayoyi masu yawa waɗanda suke ishara ko kuma suke bayani game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, kyakkyawan misali game da biyayya ga sunnan manzon Allah da kuma fa'idodin da take haifarwa. Na'am, ɗan adam zai iya tunani ya kallo su abubuwa ce shi ga yadda yake kallo in yayi da ikhlasi, amma in tunanin ya saba na manzon Allah ya za a kenan? Wani za mu jama'a, kai kana ganin ga maslaha in aka kaza kaza ya kamata a yi, kun fahimta? To amma kuma wani sai yana ganin a ba haka yake, sai aka ce kuma ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kai musulmi ne na gari, za ka mene? Za ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in ruɓa ruɓa ne kai, sai ka ce gaskiya kai dai wannan abu a dai binciko, saboda muna fuskantar wannan matsalar. Idan aka faɗi karatun da bai wani daɗi rai ba a rai ba, sai ce ka gaskiya dai malam a dai a binciko abubuwan nan dai kaza da kaza. Misali, annabi ya hana musulmi zai zauna cikin kafarai, sai wani sai ce shi kyamar musulmi suke sun cika rikici, sai je wajen kafarai sai ya zauna. In gaba sai ce yi no malam ka gane mu ba ma son saɓani, musulmi sun cika rikici ne, sun cika kaza da kaza. Wannan babu imani tare da shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Annabi yana tarbiyya, sai mai tarbiyya ake ba ta musulunci. Mu ɗauki an muje mu kai su makarantun da mun san ba tarbiyyar musulunci, ba musulunci ne, ba musulmi ke da ita ba, ba kuma tarbiyyar musulunci za a koya masu ba, duniyanci da turanci ne kawai za a koya masu, sai mu je mu kai ƴaƴanmu. In ka ce mutum wani me yasa ka kai ƴaƴanka tarbiyya wadda Allah zai tambaye ka ran kiyama, ko anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilabun shidad la yasalla ma amaru Wa yaf'aluna ma yu'maruna, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ina fatan fahimta. Da irin dai nassoshi na Qur'ani da hadisai ke nuna cewa tarbiyya za a yaro tarbiyya ne islamiyya, tarbiyya islamiyya, abin da Allah ya tambaye ka kenan. Kun san mun kuka wani abu yanzu in ka ce mishi tarbiyya kawai, shi a tunanin shi mutane ko shi tarbiyya wajen shi ne dan shi iya boko, ya iya cin jarabawa da kyau, ya zo da 9 credit, ya iya turanci da slash da wane ne, yawwa, sai a ce ka yaron ya ilimi. Ina fatan fahimci wannan abu. Na'am, wannan abu ne mai kyau ya iya wa'annan duka, muna goyon bayan haka, kuma muna so ma a ƙara yaran ba wai su ci jarabawa kawai, zama sun kware akan abun ma tukuna, ba wai cin jarabawa ba. Kuma in dai irin wannan makarantar abubuwan ne, ba za su bari a iya wannan abun ba sai lokacin da musulmi suke da nasu, ta yadda a ce yaro ya zauna kujera ɗaya can, kujera ɗan ya zauna zana jarabawa ba tare da ya sa ta amsa ba. Ina jin sai ana mu a makarantar mu ta Albani a Zaria muna da irin wannan. Ina fatan fahimta. Yaran mu sai su zauna kyarkyar su rubuta kuma su ci jarabawa, saboda an karantar da su abin da ya kamata kuma an masa tarbiyya. In kuma suka je jami'a sai ga suna dan first class, second class offer. Malaman mu ko da duk mu ma abin da suka yi. So da an ga mutum irin wannan aka ce can makarantar ba ka ga ba za a sa yaran ka shi sallah ba. Na san makarantar da yara 'yan mata da samari sai dai a zauna, wai har tsokalar yarinya za a ce ke wai sauran ki ce ba ta ce amma ke makauya ce. Malami ne a makaranta zai gaya mata wannan magana. Eh, sannan aka ce akwai sport runners, za a sa tight skin ake ta ko skin tight ne, irin wannan matsatsan wani fake-faken abu haka za a zo da su da malamai ana wannan abubuwa din. In ka ga mutum sai ce maka ai wai akwai ilimi a wajen, amma za a samu ka ce dai akwai turanci, amma ilimi wani abu ne daban, sai an duba za a tabbatar yaron yana da ilimin ko bai da shi. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. To sai ka ji kuna ja in ja da mutane cewa a'a ai shi menene, ana nema a kawo saɓani. Oh, ba namu ba ne saɓanin. Abin da shallin malami yana gaya maka ne abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko yaya abu zai taɓa tarbiyya, manzon Allah bai sakaci da ita. Ku je kanta tare gani, annabi ya zo ya cin abinci da yaro, sai yaron sai kama annabi ce a ya bugi hannun ya ce ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. A wajen abinci sai an koya mutum sunnan manzon Allah cin abinci. Annabi shiru a wajen ba a abinci da za a ci, sai da manzon Allah ya ce ga yadda tsarin shi yake. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka ballantana abin da ke tarbiyya za a yi molding, za a shirya mutum ya zama wani abu ne, wallahi sai an kula da kyau. Da haka mu shawarar da muke ba yan uwa duk inda ke mu dai matakan mu a Zariya mu buɗe makarantu suna nan da yawa irin namu, wanda garo zai zo koyi karatun boko a koya mai, kuma a koya mai tarbiyya ta addinin musulunci. Suna nan yan Abuja da su sun koya, sai ga yaro ya tafi, alhamdulillah an tsira. Amma baya da za a yi ka cakuɗa ƙarya da gaskiya ka ce za a arziki. Ina fatan fahimci wannan abu. To kyakkyawan misali game da biyayya ga sunan manzon da akai nake barwa, sayyidina Abubakar bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine khalifa. Da ya zama khalifa sai ya zama fitintunu sun taso kamar da manzon Allah ya faɗa. Fitina ta farko da taso shine waye zai zama khalifa bayan manzon Allah. Ansar su kawai suka ce su ne khalifofi. Suna shirin naɗa waje a cikinsu, labari zuwa su Abubakar. Abubakar kira Umar da Abu Ubaida ibn Jarrah, ku zo mu je. Aka je Saqifa, nan aka yi canjan magana har dai tabbata faɗo kan sai na Abubakar. To bayan wannan akwai fitina kuma a samun ridda. Wanda yanzu manzon Allah suka ce au au au, ashe ma abu ma ba wani nisa zai ba kenan, su sun bar musuluncin ma gaba ɗaya. Akwai wannan fitina. Sannan akwai fitina suka ce to su za su raba, za su yi sallah da azumi da hajji amma ba su yi zakka ba, amma da sunan musulunci. Kaga nau'in mutane na biyu kenan ko na fitina. To sannan ga asalin kafarai su ma suka ce a tunda annabi ya mutu bari mu zo ma mu buge su gaba ɗaya. Na huɗu fitina kuma shine aka ce akwai wata rundunar yaƙi da manzon Allah shida kafin ya rasu, sai ya ɗauki wani yaro ɗan shekara 16 ya ce shine kwamandan wannan runduna ɗin. Ina fatan fahimta. A sai sahabbai kuma suka ce to ya rasu, aka zo Abubakar Ya za a yanzu na fitintunu? Abubakar ya ce wannan da abin za a fara, abin da annabi ya tafi ya bar shi a kan shi, aikin da yake tebur ɗin shi, shi za a fara da shi. Me ke tebur? Shine jaishi Usama su fita su tafi inda annabi aike su. Sahabbai suka ce a'a Abubakar, kana jin ga kafirai can da ƙasar Turai daga wurare za su kawo mana hari, ga waɗannan sun bar musulunci, ga waɗannan sun kaza, in ka kwashe sojoji ka aika su, me zai faru da mu kenan? Aka zo sai abu buge mu kenan a ƙari. Wannan magana tana da fuska mai kyau ko ba ta da shi? Umar shi ne gaba gaba da su Abraham ɗan Auf, su ne 'yan majalisa. Suka ce mashi kaga in ka bari amma yanzu idan hankali ya kwanta aka lafa sai a je a yi wancan abin da annabi ya ce a yi, amma yanzu aka tafi kaga za mu samar da kwaɗayin wasu zo su faɗa mana, ba za mu iya ba kenan. Mai Abubakar ya ce da su, ni ne zan kwance tutar da manzon Allah ya ƙulla? Umar, ka zama jabbari a jahiliya, za ka zama khawarin a Islam, kana da ƙarfin hali a jahiliya, musulunci ya zo ka zama rago matsoraci. Ya ce wallahi ba zan kwance tutar da manzon Allah ya sauke ƙulla ba. Ina fatan fahimta. To kun ga at-tamassuku bis sunna kenan. Manzon Allah ya ƙulla ko ya ce haka za a yi ko? To a tsaya nan wajen. Duk wani tunanin da su Umar suka kawo da su Abdurrahman ɗan Auf da suwaye suka kawo wannan karatun, duka ya tashi aiki. Kuma ka kalli suwaye masu kawo wannan shawarar, irin su Umar ne fa, wanda annabi ke bakin Sahih Bukhari cewa ma salakta fajjan, ma salakta, ma'ana ba za ka hau wata hanya ba shedan ganka sai ya canza hanya. Ina ba ka gaba da son zuciya ba ne, kuma mutum ne kwararre. Abdurrahman ɗan Auf na ciki, Sa'ad bin Waqqas na ciki da sauransu, amma duka suka rinjaya cewa maslaha ta hukunta a bar sojoji. Amma Abubakar sai ce shi yana nan akan sunna. Ina fatan fahimta. Yadda manzon Allah ya kulla to ta haka za a yi. Akai akai a canza annabi sai ka ce to in sun ji in ma haka ne, wannan yaro ya kankanta a irin wancan yaƙin da za a je Rome, za a je a lokacin. An fahimta ko? Sham lokacin tana ƙasar yankin ducan ne haka. Ya ce wannan yaro ya kankanta, suka ce sai a samu wani ƙwararren soja kamar wa? Kamar Khalid ibn Walid, kamar Bara ibn Malik da sauran wasu sojoji da an san sun ƙware, ga Sa'ad bin Waqqas, ga su waye, an su mana sun san yaƙi, sun san kaza, amma wannan yaro bai taɓa zuwa ba. Ai kaga Allahu akbar, gafara Allahu lahum. Ina fatan fahimta. Ai annabi ne ya kulla shi, ya ce wanda yaro ya ji. Ina fatan fahimta. Bai kama wanda sai wani ya tunanin cewa ya za a mai kaza. Abubakar ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya sa shi ku ce sauke shi. Abubakar ce nan ma ba ta sabu ba, sojoji dole su je yaƙi, kuma kwamandan an dole shi zai tafi. Suka yi to a sojojin kuma da annabi ya sa har da Umar. Nan da nan Abubakar duk mai tsawa, Umar kai yamma ta ganka a gari, ka tafi can wajen gari wajen sojoji, kan sake ganin ka. Wato salaf, da a ce mutane za su fahimci salaf da manhaji salafi, da an zauna lafiya. Kun ga da bai Umar ke da zafin nan, amma tun da ya zama ƙarƙashin kwaman shugabancin Abubakar, to yanzu ba magana abota ba ce, ka yi abin da yake ne kawai. Ina fatan fahimta. Yanzu ba magana abota ba ce, kaza ya faru kawai to wuce kawai. Shi kuma tun da bai salafi ne, shi kenan sai ce ya ɗauki kayan shi ma ya saba, ya kama ya zai tafi wajen sojoji. Sai sahabban gari suka raka ce a a a a a, to akwai matsala a nan fa. Idan Abubakar ya tafi shi kaɗai, Umar shi ke taimaka mai wa kamar shi ne SA kuke cewa ko, wato special advisor kenan ko, wato mutum na kusa da shi wanda da shi suke fitar matakin farko suke tattauna akan abu kaza. Ai za mu samu rauni a wannan halin. Sai musabai suka ce to suna so a bar Umar ya zauna kai da yaƙi. Abubakar ce ba zan yadda ba, annabi ya sa a sojoji, sai fa ya tafi. Sai da aka je aka samu kwamanda, shi kwamanda Usama ya ce ya Abubakar, ni ne kwamanda ko? Eh, to na yafe Umar. Ina fatan fahimta. Sannan sai aka ci tukuma ya zo yi da ya zauna. Kuna kallon yadda aka yi kamkam da sunna ko? Masha Allah. Me result na abin da ya faru?
Abinda suke tsoron kuma sai zama aka ya faru, domin bin sunna akwai albarka wallahi. Kawai ana tafiya, an tafi, an tafi, da yake nufin kawo hari da suka ta da ƙurar waɗannan jeshi Usama ɗin, sai tsorata, wasu makarshi a guje. Haka nan suka ga firgita dukkan masu shirin su kawo hari, har su daular Rumawa ɗin a lokacin suka ji labarin, suka ce kai, ashe mutanen nan a shirye suke. To tun da wannan runduna ta fito, abin da ke gida ya fi wannan. Ina fatan bayyanta. Sai Allah jefa tsoro a sauran zukatan kafare gaba ɗaya. Usama kuma ya je ci nasara a yarintar tashi, a rashin iya soja kuma ya je ci nasara. Ina fatan kun bai wani abu. To albarkacin bin sunna kenan. Da haka duk wani ra'ayi da zai saba da karantarwar musulunci, karantarwar manzan Allah, sunnan manzan Allah, ko ya kake ganin ke shi, ka aje shi. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Sannan idan muka bi sunnan manzan Allah yadda Abubakar ya ci nasarar nan, yanzu gashi muna jin daɗin gane cewa eh, a ce kafewa da Abubakar shine daidai. Wallahi haka za mu ci nasara muka bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Hakan nan man zakat, wanda suka ibada zakka, abin da ya faru kenan. Suka zo Madina, Abubakar, eh, mun yi da za mu musulunci, sallah, azumi da sauran, amma ba mu zakka ba. Abubakar ya ce zakka ba za ku yi? Sai ce to ai musulunci abu ɗaya ne, ya za ku raba gida biyu? Ɗaya za ku yi, ko dai ku yi duka ko kuma mu da ku yaƙi ne. Kuma ka ga Abubakar ko irin ɗan makera ne haka, ɗan siriri haka, tsawo mai dogo fuska da kwarmin ido, ba da wani. Har annabi na cewa mutum mai rauni a jika amma a zuci kakaf ya fi sabai ƙarfi. Ina ba domin nan gravity da yake ɗauka ba sa iya ɗauka. Zai ishe ka kyakkyawan misali lokacin sulhun Hudaybiya, duk sabai sun rikice, su ba da wannan wulakancin ba. Ya za a ce a rubuta kaza, a rubuta kaza, su gara a shahada kawai. Aliyu goge, Muhammadu ya ce ba zai goge ba. Annabi ce nuna mun goge, ya goge. Abu Umar kuma ce a shi fa ba zai Dauda wani wulakancin ba, a jahiliya ba mana wulakanci mun ɗauka ba sai a musulunci. Abubakar ce kai Umar, eh, ilzam garaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana zance abun ba annabi ya ce zai yi ba me kun to ai an ce mana za mu shiga Maka, la tadkhulul masjidil harama insha Allah aminina. Abubakar ya ce maka a bana tunda annabi ya faɗa ya ce za a shiga, to za a shiga, kwantar da hankalinka kawai. Kun ga da sunna take ko? Ashe wani alkhairi Allah ya kulla a wannan lokacin mutane ba su sani ba. Lokaci ya yi ko? To. Ashe wani alkhairi Allah ya kulla a daidai lokacin ba su sani ba. Shine sulhun Hudaybiyan nan sai da ya juya zama alkhairi ga musulunci ba sani ba. Domin da aka yi wannan sulhu da suke ta jan wuya, suna jijiya, suna dakewa, wallahi a shekarar waɗanda suka musulunta a shekarar sun da aka yi musulunci tun daga farkon lokacin har lokacin Hudaybiya din. Saboda an ce an yi da a zauna lafiya, to ko ina za ka shiga ka wa'azi kenan. Kun gane? Ai mun ba ma kyaman challenges. A bar kowa kamar Najeriya da a bar ta kowa ne yadda ke so da gaske, a ce a ban mu shiga kowane lungu, su ma su shigo. Muke da nasara, da mu muke da mun faɗa, muke da kayan siyarwa. A faɗa mu abin nan da haka sabai su kutsa nan, su kutsa nan, su kutsa nan, da nan sai ga musunci ya haɓaka. Kuma shekara mai zuwa ɗin sai gashi abin da ake da tadkhulul masjidil harama, sai gashi Qurayshawa suna ji suna ganin sun fita sun bar Maka, sabai free sun shiga, sun dawafi, sun yi aikin umara, sun yi komai da komai. Mai ganin iyali ya ga iyalinsa, wai kaza duk yan kaza. Amfanin bin sunna kenan. Da haka sai na Abubakar a wajen mani zakati nan ma haka aka fafata da shi, ce ba zai raba musulunci biyu ba. Aka zo aka fafata, sai da suka ce to ya za ka ce haka? Ya kawo masa aya, ya kawo masa hadisi. Hadisin da aka kawo mai ma a cikin cire musu karatun, kamar yanzu a cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai na Abubakar Musa bai duka yafi mu ilimi a cikin Sahih Bukhari. Wa kana Abubakar a'lamana, Abubakar duka yafi mu ilimi Musa bai. Don Umar ya ce to ya za ka zaɓi mutane? Allah ya ce umirtu an uqatila nasa ta yashhadu an la ilaha illallah fa idza fa'alu asimu minni da wa kaza wa kaza, da ya ce illa bi haqqil islam.
Wa Umar ya kawo wannan hadisi ne don ya hana Abubakar yaƙin wanda sun ibada zakka. Ya ce Umar, to ga karatu nan a gabanka, me haƙƙin Islam din? Ai zakka tana cikin haƙƙin Islam din. Ina fata mun bai wani abu. So kuma da aka je aka yaƙe su din, sun je sun yi do, sai da Allah ba musulunci nasara, sai ga su dole ƙarshe dai sun dawo sun ce to sun gane gaskiya. Haka Abubakar ya bin sunna, yana kafewa inda annabi tsaya tsaya na inda aka ce kaza, sai da aka kai Allah ya ba musulunci nasara ɗaukaka. Kafin Abubakar mulki shekara 2, duk wani noti da ya kwance sai Abubakar ya ɗaure shi. Sai da mutane sun zauna daram. Farisa an je an fara cinta da yaƙi, Romawa su ma an je an fara kan lagonsu tukuna. Ana yaƙin Yarmouk in ba na manta ba, a lokacin da Abubakar ya rasu. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To wannan shi ne kaɗan daga cikin fa'idodin bin sunna. Sannan daga cikin fa'idodin bin sunna jama'a da riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kwanciyar hankali. Akwai kwanciyar hankali. Yanzu ni duk abin da yake a ibadan ka tambaye, insha Allah zan ce maka gashi a Qur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, babu ra'ayi. Da haka in ka je lahira ma abin da a tambaya me yasa ka ce annabi ne ce mi kaza. Amma in ka bi wasu ra'ayoyi daban-daban, ga hadisin annabi ka ce eh shugaba ce maka. To bari in takaita da insha Allah malam. Eh gaskiya wa'azin ya dai kamata a ce akalla awa 3 ne ko kuma kwana 2, tsakanin da Allah awa 3 ne ko kwana 2. To amma tunda ta kama sai na san dai mutane sun san ba a ji ko ina ba a karatun, duka mun shimfiɗa ne. To Allah zai samu dace, zan iya zan tsaya insha Allah. So to masha Allah. So abin da za mu kiyaye shi ne, a salaf sun kasance suna tsawa sosai, suna Umar ɓaci rai idan aka samu wani an ce mai ga sunnan manzon Allah ya ce shi yana ganin kaza. Kun fahimta? Iyaka a ce maka ga sunnan maza ka ce ni fa a gani na, ka shiga uku, za ka iya zama arni wallahi. Saboda yanci mana yawa yanzu, yanci ya yi yawa. Sai na Nana Aisha Allah ƙara mata yarda da sai na Abdullahi dan Umar, wani abu ya faru. Abdullahi dan Umar yana wa'azi cewa hadisi ne mutafaqun alai, annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, maza kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallacin Allah idan suka ce ya ce sallah. Kamar nan wasu mata suka ce za su ga zuwa masallaci sallah fa, to sai mu ce dole sai da araba sau su zuwa a baya abin nan. Annabi ce kar ku hana su. To wani yaro Bilal dan Abdullahi dan Umar ne, sai ce baba ku fa lokacin ku daban namu daban. Kamar da mutum ce maka ai lokacin can shekara 1000 ya sha bamban da zamanin da ake ciki yanzu. Oh, musulunci abu ɗaya ne da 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 jiya har gobe da abu ɗaya ne, ba canji a cikinsa. Ina fatan fahimta. Sai dai methodology na gudanarwa a iya samu ɗan wasu gyare-gyare nan, amma asalin musulunci ba canji a cikinsa. Da haka yaro sai ce ai mu za mu hana su in sun mutu masallaci suna sa turare, suna tsayawa fira, suna kaza da kaza. Kamar da ji wasu yan wata ƙungiya suna cewa wai mata ba kyau zuwa tahajjudi da mata ke yi, saboda wa'ai suna zuwa taɗi, suna fasikanci, suna kaza da kaza. Ina jin kun san wannan bayanin ko? Mawaka sallar da ake da azumi. Na ce ikon Allah, kaga da sai hana ƴaƴanmu zuwa universities kenan da polytechnic da FCE kenan, tunda sun je suna yin kaza suna yin kaza shi ma ko? Kawai da wasu na laifi sai a fasa a hana abin da ya tabbata a Qur'ani da Sunna. Ina ba ta fahimci wani abu ba haka. To shi wancan yaro Bilal sai ce baba sun canza suna kaza suna kaza. Abdullahi ɗan sai ce mashi a'a ni ina ce maka ga abin da annabi ce ne. Shi kuma da sai kare ce wallahi la namna annahunna, ce wallahi sai mun hana su. Yace inna lillahi wa inna ilaihi aqulu ka qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taqul wallahi la namna annahunna. Ya aka ce fasabbahu sabban sayyi'an, ya zazzagi yaron nan, ya fata fata da shi, ya ce wallahi ba zan ƙara magana kai har abada. Har Abdullahi dan Umar ya mutu ya rasu bai sake magana da wannan yaron ba, ɗan shi na cikin shi, saboda ya karo da sunnan manzon Allah. To amma da yake Aisha mai ilimi ce, Nana Aisha Allah ƙara mata yadda, da ta gane yadda mata suka cancanza abubuwa ɗin suna ɗan gwalangwaso haka dai da wani abun, ta ce oh Kaga wataƙila da manzon Allah na da rai da ya hana ku zuwa masallaci. Kaga ta san bai hana wan kenan. To amma tunda annabi bai hana ba fa, ita bata hana ba. Amma shi ce yaro yake dan bana bakwai ne fa, shi kenan kawai sai ya rantsuwa kawai sai ya hana. Abdullahi bin Mugaffal shi ma wuce ga dan uwan shi yana basusa. An san basusa? Yawa, ka dan ɗauki dutse haka, wani ya wuce ka dan ƙasa mai yaƙi, sai ka dan kai ɗan yara ke ɗin nan haka. Kun fahimta? Yawa, ko kuma robali da ake muna yara, sai a dan sa, sai in an ga mace irin da dan siket ta wuce ko kuma shiga bai bare a caula mata, sai a guda ɓoye. Shine sai Abdullahi Mugaffal sahabi ne, sai ce kai, annabi ya ce babu kyau ba susa kana harbi, ba za ta kashe abin farauta ba, sai dai ta zubar da ido ko da jima dan uwanka. Ka je ko? Sai ce ya ji, sai ya wuce. Ya dawo kawai sai ga yaron kuma ya ce da shi, ah kai, ba ɗazu na ce maka annabi ya hana wannan abun ba, amma kana ci gaba da yi? Ya ce wallahi ba zan sake magana da kai ba, kowa mu ƙara zama waje ɗaya da kai ba. Kuma har yi mutu shi ba sake magana da shi ba. Irin wannan misalan suna nan da yawa a tarihin salaf, cewa idan ka taɓa sunnan manzon Allah, to wallahi ba ruwansu da kai, ko mun kusancinka da su, kowaye kai kuma. Kai ta kai ga salafa, ko da shugabanni ne suka taɓa sunna fa, to ana baran baran da su. Hadisi cikin Sahih Bukhari, Ubada dan Samit yana Sham, sai aka zo wajen zakka, zakka kono. Sun sa ganin annabi ke cewa yake bayarwa. Sai Muawiya sai ce shi fa yana ganin idan aka ba da alkama rabin abin da manzo Allah yake ba ta isa. Kaga ijtihadi yayi. Ubada ya ce mishi a'a, ga yadda manzo Allah yake, ga yadda aka ce ayi, ko shi ko Abu Zarr ne. Ya ce to ba magana canzawa haka ɗin nan. Sai ya ce shi ba zai ce a to ni kuma ya zama garin da kake ba. Shi ma sahabi ne. Sai ya dawo ga Sayyidina Umar. Umar, ga abin da taddawa ne ke cewa, ni ba zan sake zama a garin da yake ba. Umar ya ce a ai duk garin da ba irin ka ya samu matsala, ka koma, amma shi ba khalifa ne akan ka ba, bai da iko akan ka. Ina fata an fahimci wannan abin. Haka Umar din shi da kanshi ya kuɗuwa cewa sadaki yawa mata, na rage sadaki, sadaki kaza za a bayar. Kamar da na ganin a Najeriya wasu ƙauyuka suna wannan hukuncin, a ce an iyakance sadaki, ba ka idan maka iyakance sadaki. Umar ya gama kuɗu ba shi kenan, wata mata ce a ya za ka mana iyaka a sadaki bayan Allah ya ce babu iyaka? Nan da nan Umar a cikin jama'a ce eh, imra'atun asabat wa rajulun akhta, mace ta dace, namiji ya kuskure, to ku je ku yi amma ku sauƙaƙa. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. So wannan kaɗan daga ciki kenan. Don haka abin da muke cewa zan da wannan magana insha Allah ta'ala, kasancewar lokaci, shine mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka sunnan manzon Allah cikin dukkan al'amuran mu, a cikin imanin mu mu ɗabbaka sunnan manzon Allah, mu koyi yaya manzon Allah yake a wajen aƙida, mu yi karatu mu san aƙidar mu irin ta manzon Allah ce. Duk wani abu da aka kawo bayan tafiyar manzon Allah da sahabbai, ka aje masu kayan su, ka binciki ya manzon Allah yake akan shi. Na biyu, wajen ibadat, ka bincika ya manzon Allah yake yi a ibada, sallah, azumi, zakka, haji, kome ka binciki ya manzon Allah yake yi dan ka dace. Wajen mu'amalat, yau da gobe na mu'amala, yau da gobe na rayuwa, wallahi ka bincika ka ga ya manzon Allah yake yi, tun daga sa suturarka da cin abincinka da zama da iyalinka da duk me kake yi, wallahi ka bincika ka ga ya manzon Allah yake yi. To sai kai koyi da wannan, ka riƙe kuma katakam kan wani rudani sa ka canza, sai ka samu rabo insha Allah ta'ala, kamar da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani cewa duk wanda ya manzon Allah gama dacewa insha Allah ta'ala. Allah kai mana jagoranci, ka sa albarka a cikin rayuwa. Tunda a cikin jagoranci, bari dan akwai addu'a da nake yi a malamanmu da suka rasu, irin su Malam Albani, Malam Jafar, Allah gafarta musu da su da rahama. Akwai addu'a da aka yi, ban mamanta, tunda na sa musulmi a duka addu'a jiya ko har na kwadaitar da ku cewa idan kun tashi addu'a ku ringa wa ƴan uwa musulmi tun zamanin Annabi Adam har na ƙarshen mutuwa ko. Na ce muku duk sanda kace Allah ka ji kan musulmi gaba ɗayan su maza da mata, kowane musulmi za a rubuta maka ladan sadaka ne. To amma wanda da ka sai ya ce wai shi bai ji na kira malamin su ba, ya kira Malam Abrahman Jani cewa bai ji na kira Malam Giro ba. Ina fatan fahimta.
To Allah ka ji kan Malam Giro Argungu, ka gafarta masa. Amma muka ce sai mun jero, ai kaga za mu kai ƙarfe 9 kuma ana ta yi. Ina fatan fahimta. To dukkan waɗanda suka yi sun addinin Musulunci hidima da suna hidima, Allah ka gafarta musu, ka ji da rahama. Iyayen mu Allah gafarta musu ma, maza da mata. Kakannin mu Allah gafarta musu, maza da mata. Wani abu shine, Najeriya nan muna fama da matsaloli, kuma wato wasu abubuwan zai iya kuce maka, kana ganin ka iya, ka san shi mulki dan ba ne dan in kana waje ba shi kake ba, ka fi kowa iya ganewa, ko ba haka ba? Sai ai da ya naushe shi a can wajen, datin ya gama da yayi kaza, ko ba haka ba? Amma in ka shigo kuma sai ga abubuwan da sun kwankwance maka, ka kamo nan, kamo can wajen. Wallahi wannan tsanin rayuwar da muke fa sai mun koma ga Allah. Ko mu ci abin ko sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya. Kowa ya gyara cikin abin da muke ciki, sannan mu samu sauƙi. Yan uwa musulmi, musamman mutanen arewa, ana cikin fama da yunwa da talauci da fatara, kuma kullum abin karuwa ake. Yau da sassafe da asuba ya kira ni, malam, taliya 950 fa yanzu, wallahi 950 yanzu, ya siya 700. Wani irin masifa ake so a sa mutane? Biredi yanzu an ƙara kuɗi, fula an ƙara mata 7,000. Don Allah 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuɗi dai ko to duk za ku tara kuɗin kuma shi, ka ji tsoron Allah, za ka gama tara kuɗin kakan a ɗauke ka single, ko shaddaka da kake yau ba a kai ka da ita ba, Allah wanda za a makala maka ji a sa ka a rami, kuma wallahi sai an maka lissafin komai. Kuma annabi ya addu'a, duk wanda Allah ya ba wata dama akan ruwan manzon Allah ya kuntata masa, annabi Allah ka kuntata mashi. Ta yi a nan duniya Allah bai kuntata maka ba, hala an maka kiwon ragwalin, sai ka je lahira Allah ta kuntata maka din, a sa kabari ya matse ka. An ce dala ce, dala ta kai 1,950, ta sako tana yau tsakanin 1,400, tana yau a nan wajen, ba abin da ya sako. To me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Ina fatan fahimci wannan abu. An ce kaza, mai ɗin nan an tsaye shi waje ɗaya, bai ci gaba ba abin da kuma sai a ce kuma yanzu abu na da kun ce dala ce, to yanzu dalar bata ƙaru ba, kuma kuna ta ƙara mutane kuɗi. Ba rahama a zukatan ku kenan, kamar ba musulmai ba. Ainihin Islam sai wani rikici ya faru kai ka ce musulmi kun gano a ci mutuncin musulunci, ko kuma ka ce musulmi sai ka addu'a a lokacin ka san da amfanin musulmai. Don haka muna kira don Allah a taimaka a sauƙaƙa musulmi, a sauƙaƙa bayan Allah, har da wanda ba musulmi da a sauƙaƙa. Kun tsoron Allah, dukiyar nan wato yadda kaga talauci jarabawa ce ko, shi ma arzikin wallahi jarabawa ce, da dukkan su jarabawa ne. Za ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa bayan Allah waɗanda ke da hali a cikinmu, ko ba shugabanni ba ne ko menene, wallahi ka ringa taimaka mutanen da ke gida suke ƙauyukan nan, suna cikin fata, suna buƙata, a ringa taimaka masu. Yanzu ne lokacin fa da kuɗin aikin hajji ta Malam Jafar, Allah ya rahama, ce da ka dinga ɗaukar mutum 10 kai su umara ko aikin hajji, wallahi a irin wannan halin gara ka nemi mutane, wallahi kai man ka je ka hakura mana, ka nemi mutane da suke buƙata ka ba, sai ka fi samun lada a wajen Ubangiji. Da haka muna kira a sauƙaƙa mutane, sannan ku kuma mutane ku gyara lamarinku, ku gyara, ku yi masu gaskiya, kuma Allah da manzansa a bisa gaskiya, sai Allah gyara muku. Daga cikin lokaci bai ba, daga cikin abin da muka kawo daga cikin fawaid da samarat na bin sunna shine akwai albarka a rayuwa. In dai ana yaɗa sunnan manzon Allah, annabi sallallahu ke cewa nadara Allahu ra'an sami'a minna shay'an fa aw adda kama sami'u. Allah ya haskaka haske ga wanda ya ji magana bai ga kai ta gaba. Kenan ya haɗa suna ga cikin abin da Allah ke buɗa mutane ya haskaka masu. Da haka ku sa haske a ku tuba tsoron Allah, kuma a ci gaba da addu'a. Ƙasar mu tana fama da matsaloli, to Allah ya zauna ita lafiya. Eh, Allah fa ƙarfin kowa. Eh, ba abin da Allah bai iya ba. Inda dan ta mutane wataƙila da ba mu a Najeriya yanzu, da nan da Abuja duk a guje-guje muke wataƙila. To amma abin a hannun Allah yake. To mu ji tsoron Allah, mun ga addu'a, Allah ya zauna da ƙasar lafiya. Ba mu da wani da ya wuce Najeriya. In ka je Saudiya dan cirani ne kai, in ka je America dan cirani ne, duk inda ka je a nan ne kake da yanci. Ina fatan fahimci wannan. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Shugaban da ke kai, Allah ka nuna masu gaskiya, Allah ka haɗa su da abokan shawara na gari. Eh, in Allah bai haɗa ka da abokan shawara na gari ba, ka shiga uku.
Kamar da ya zo a cikin hadisi, to Allah ka haɗa su abokan shawara na gari. Allah ka buɗe zukatan da kunnuwa su ringa jin abin da ake faɗa masu kuma su abin da ya dace. Allah ka sa mu gama lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.